Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna game da labarin da aka tashi da shi a yau, shine yaƙin Amurka da ƙasar Venezuela, inda Amurka a yau da safe ta kai miyagun hare-hare a cikin babban birnin ƙasar, wanda kuma a ƙarshe Amurka ta shelanta kame shugaban ƙasar Nicolas Maduro da mai ɗakinsa, wanda a halin yanzu rahotanni na cewa tuni Amurka ta isar da shi ƙasar Amurka. Wai fa an kama shugaban ƙasar Venezuela ne domin a hukunta shi akan wasu miyagun laifuka da Amurka take zargin shi da shi, wanda sun haɗa da safarar miyagun ƙwayoyi da yi wa Amurka zagon ƙasa, wanda mun sha yin tsokaci akan wannan a cikin shirye-shiryen da muka yi game da yaƙin Amurka da Venezuela, ko mu ce zaman doya da manja da cacar baka, yaƙin baka da suka riƙa yi. Kusan mu ne a arewacin Najeriya kadai muka mayar da hankali akan wannan rikici ta hanyar yin tsokaci akai daga cikin masu wato fashin baki. To a ƙarshe dai Amurka bayan rara gefe ta aiwatar da abin ta lashe takobi, ta kai wannan hari, ta kuma kama shugaban ƙasar. Sai dai hakan ya bar tambayoyi da yawa. Ta ya aka yi Amurka ta ci nasarar kutsa cikin ƙasar Venezuela? Na daidai ƙasa ce mai cikakken iko, tana da sojojin sama, tana da sojojin ƙasa, tana da sojojin ruwa, kai tana ma da na'urorin tsaron sararin samaniya. Ta ya aka yi Amurka ta ci nasarar kai farmaki cikin ƙasar cikin ƙanƙanin lokaci har ta kama shugaban ƙasa ta tafi da shi, kuma ta ce za ta hukunta shi, wanda a halin yanzu Amurka tana ƙoƙarin naɗa shugaban riƙon ƙwarya? Wanda nake cewa wannan ba komai yake bada amsa ba sama da Amurka ta shirya zagon ƙasa na yin juyin mulki a ƙasar Venezuela, wanda wannan ya haifar da tambayoyi. Ɗazu ɗaya daga cikin uwa yana cewa da ni babu haɗin baki tsakanin shi kansa shugaban ƙasar Venezuela ɗin da Trump dan a nuna duniya Amurka tana da ƙarfi. Ba haka bane ba, domin shi shugaban ƙasar Venezuela babu wani haɗin baki da za a yi da shi ya miƙa kujerar mulkinsa, domin kama shi yanzu yana nufin ya tafi har abada. Yanda Basharul Assad aka kifar da shi, to fa wannan yana nufin an kawo ƙarshen mulkin shugaban ƙasar Venezuela. Zuwan shi hannunsu daidai yake da zuwan wato Saddam Hussein. Zai ta zama ne a hannunsu a matsayin wanda aka kama a matsayin mai laifi. Za a tsare shi kuma zai fuskanci hukunce-hukuncen da Amurka ta ga za ta iya yanke masa. Wannan fa tare da cewa ƙasar ta Venezuela tana da alaƙa ta tsaro da alaƙa ta diplomasiya mai ƙarfi da ƙasar Rasha da China da Iran, wanda ake ganin cewa idan Amurka ta ce za ta yi matsin lamba ga ƙasar Venezuela, waɗannan ƙasashen za su iya shigowa, wanda wannan ne ya janyo hankali ake sa rai a ga wanda martani ƙasashen za su yi bayan martani na baka da suka yi. A taƙaice dai akwai wata a ƙasa, akwai zargin haɗin baki kamar yadda muka faɗa tsakanin shugaban ƙasar da shi don a nuna cewa Amurka ta fi ƙarfi, ta fi ƙarfi a duniya sama da kowace ƙasa. Wannan tunani ne mai rauni. Sai dai zato mafi ƙarfi wanda ya fi rinjaye, wanda shi za mu tabbatar a cikin wannan shirin, shine akwai haɗin baki tsakanin Amurka da sojojin Venezuela. In banda haka, ta aka yi ƙasar da take da manya-manyan cibiyoyi na tsaro, sojojin sama, sojojin ƙasa, sojojin ruwa, da manya-manyan makamai da jiragen yaƙi da makamai masu linzami, a ce Amurka ta kutsa a cikin ƙasar gaba ɗaya ba tare da an yi wani yaƙi mai tsayi ba? A safiyar yau kaɗai har ta je fadar shugaban ƙasa ta ɗauke shugaban ƙasar da matarsa ta tafi da shi. Ina sojojin ƙasar suke? Wani mataki suka ɗauka? Da haka akwai zargi mai ƙarfi na cewa Amurka ta shirya yi wa Nicolas juyin mulki. Tana so cewa Nicolas Maduro juyin mulki ne, sai ta biyo ta wannan sigar. Kamar da kuka sani, mutanen suna faɗa da juyin mulki, suna ikirarin cewa suna faɗa da mulkin gurguzu, suna ikirarin cewa su masu raya haƙƙin ɗan adam ne. To amma da yawa daga cikin ƙasashen da ake juyin mulki, ko dai a yi juyin mulkin ba da haɗin bakin su ba, a ƙwace mulkin daga hannun yaran su kamar da ya faru a Nijar, ko kuma ka tarar da haɗin bakin su ake shirya juyin mulkin, ko masu suke shirya shi. Idan shugaban ƙasar ya ƙi biya musu buƙata, za su sauya shi. Kamar da gani a Syria, da hannun Amurka da taimakonta aka kifar da Bashar al-Assad aka kawo ne. Da haka yanzu ma Amurka ta fake da kaiwa Venezuela hari ne wato, amma a haƙiƙanin gaskiya, a zaton da na fi ƙarfafawa, juyin mulki ne ta shiryawa shugaban ƙasar saboda ba zai biya buƙatunta da muradunta ba. Duka dai wannan shine abin da za mu yi tsokaci akai a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba sabuwar shekarar Kiristanci, shekara ta 2026, maraba da fara kai hare-hare a ƙasar Kiristoci, ƙasar Venezuela. Wannan ya ɗauki hankali daga ƙasashen duniya mabambanta. Kowace ƙasa ko mace kowane yanki akwai mahangar da suke da ita game da kai wannan hari. Misali, mu daga nan Afirka, musamman Najeriya, muna ganin wato wannan ya ci karo da abin da wato Donald Trump yake kirari na kare haƙuƙuwan Kiristoci. A daidai lokacin da Trump ya tsananta magana akan cewa za su kawo hare-hare Najeriya saboda kare Kiristoci, saboda ana wa Kiristoci kisan kiyashi a cikin ƙasar. Duk da irin hujjojin da aka bajuro masa na cewa 'yan ta'adda na kashe
Wanda suka ci karo da shi ne musulmi ne ko Kirista. Asali ma musulman aka fi kashewa. Kusan waɗanda hare-haren ta'addanci ke ritsa da su a Najeriya, 85 na Najeriya na waɗanda abin yake ritsa da su a nan Najeriya musulmai ne ba Kiristoci ba. Ta duk da haka Trump ya rufe ido ya ce zai kai hare-hare. Netanyahu ɗan ta'addan duniya ya ƙara mara masa baya akan cewa lallai ne za su marawa Amurka baya domin kawo hare-hare a Najeriya domin taimakar Kiristoci. Mun riga mun yi tsokaci game da wannan, mun kuma gabatar muku da jawabin babban malamin addinin Musulunci Dr. Bashir Ali Umar, wanda wannan ba wani shiri ba ne sama da shirin yi wa wato Najeriya irin abin da aka yi wa ƙasashen da aka rusa, irin su Libya, irin su kusa da mu Sudan, irin su wato Iraki. Haka suke so su mai da ƙasar. Da za su iya mai da arewacin Najeriya koma kamar Gaza, da sun yi murna kuma da sun yi alfahari. Dalilin kuwa da yasa na ce za su yi alfahari da hakan dalilai biyu ne. Dalili na farko, sun cimma manufarsu ta karya tasirin ƙasashen musulmai. Dalili na biyu shine ƙoƙarin sace tattalin arzikin wannan ƙasar. Ku lissafa, ku ƙididdiga, duk ƙasar da kaga sun sawa ido a duniya suna ta haddasa fitintunu a ciki, ko dai su haddasa 'yan tawaye a ƙasar, ko su haɗa faɗan ƙabilanci, ko su ƙirƙiri 'yan ta'adda a cikin ƙasar, zaka samu ƙasa ce da suke da wani abu a ƙarƙashin ƙasa ko a saman ƙasa wanda suke so su kwasa. Amma a saman ƙasa shine rayukan musulmai. In suna son su rage adadin musulmai a duniya, sukan duba wata ƙasar da take da yawan musulmai su haddasa fitina a ta girban rayuka. Amma a ƙarƙashin ƙasa shine ma'adanai. Nijar ƙasa ce da Allah ya bata ƙarfin arzikin uranium da man fetur. Najeriya ƙasa ce da Allah ya bata ƙarfin arzikin man fetur da ma uranium ɗin da sauran ma'adanai irin su gwalagwalai da sauransu. To in ka duba, ba iya ƙasashen musulmi ba, hatta ƙasashen Kiristoci ɗin, idan aka ce akwai tattalin arziki sukan sa waɗannan ƙasashe ido. Misali, idan muka duba ita wannan ƙasa ta Venezuela, tana ɗaya daga cikin ƙasashen Kiristoci. To amma gashi abin da suke ikirari na cewa suna jagorantar yaƙi da Kiristanci, ya kashe Kiristoci, yau gashi da kansu suka yi wa ƙasar Venezuela hari. Abin tambayar shine, me suke nema a ƙasar Venezuela? Ba shakka a ƙasar Venezuela ɗaya ce daga cikin ƙasashe da suke da ƙarfin tattalin arzikin man fetur. Balma ita ce ƙasa lamba ta ɗaya, ita ce mafi girman ƙasa da tafi kowace ƙasa yawan wato man fetur a ƙarƙashin ƙasa wanda ba haƙa ba. Ba wata ƙasa, ko Amerika bata kai Venezuela man fetur ba a ƙarƙashin ƙasa dai kindim ruwan man fetur da Allah ya ba da. To ba wata ƙasa a duniya, a Gabas ta Tsakiya ne, a yammacin Turai ne, gabashin Turai ne, Afirka ne, Asiya ne, ko ma ina ne zaka je ka tarar da su kai ƙasar Venezuela mai ba. To kaga kenan tun daga nan zaka gane dalilin da yasa wannan ƙasa ta tsonewa Amurka ido. Ba komai ake hari ba, tattalin arzikin ƙasar ake nufi. Duk da cewa wato abu ne da aka jima ana yin ta taɓarza tsakanin Amurka da ƙasar Venezuela. In ka so ka iya cewa Amurka ta jima tana yakar ƙasar Venezuela, ba wai yau ta fara yakar ta ba. Amurka ta jima tana ƙaƙubawa ƙasar Venezuela takunkumi, wanda hakan ya taƙaita tattalin arzikin ƙasar. Dukan wasu matsaloli na cikin gida Amurka ta jima tana ƙirƙirarwa ƙasar, tana mai da ita koma baya. To kaga yanzu wannan harin da aka kai lokaci ne da za a yanka abin da aka jima ana bugu. Amurka ta ɗau lokaci tana dukan Venezuela, tana lallasa ta. To yanzu lokacin yanka ta ne bayan an gama karya tasirin ƙarfinta. To daga nan za ka gane sirrin da ya sa zai na daga cikin dalilin za su iya sawa sojojin Amurka su ci nasarar kama shugaban ƙasar cikin sauƙi. Saboda dama an gama jefa ƙasar a matsala. Za mu yi tsokaci game da zanga-zangar ƙasar Iran wacce ake a halin yanzu, wanda makomar wannan zanga-zangar shine kawo ƙarshen mulkin Pezeshkian. Ina mai tabbatar muku ƙarshen mulkin Pezeshkian ne ya zo, in ba wata kiyayewar Allah ba da haka za su ga bayansa. Domin dama na gaya muku shi da kansa a wani shiri da muka yi ya fara tunanin yin murabus, domin maganganun da yake yana nuna cewa ba zai iya ci gaba da mulkin ƙasar ba. Sannan a hasashen da aka yi, mulkinsa ya taho ƙarshe. Kamar in ban manta ma, Trump da kansa ya yi ishara da cewa dab yake da wato a mulkinsa ya dab yake da ya zo ƙarshe. To kuma menene, mutanen nan wanda suke targeting kafin su kai ga tumɓuke shi gaba ɗaya, sai sun gima suna rarrake shi ta ƙarƙashin ƙasa. Suna abin da suke wa Iran a yanzu kenan. Iran fa an daɗe ana mata matsin lamba, an fake da nukiliya, shirin nukiliya, an fake ana ta ƙaƙuba mata takunkumi. Tana ta ma sassauta, ta yadda ta bi, amma an ƙi yadda a daina ƙaƙuba mata takunkumi. Matsaloli ake ta ƙirƙiro mata. Yanzu zanga-zangar da ake a Iran ta tsadar rayuwa ce. Kaga an gama targaɗa tattalin arzikin ƙasar, yanzu in za a yaƙi da ita kawai ture ta za a yi. Wannan shine abin da Amurka take yi a duniya. Da haka yanzu ƙasar Venezuela ita ce a layi, wanda ga dukkan alamu a hasashen da nake, idan Amurka ta gama da Venezuela za ta koma kan Iran ne. Shi yasa ma ta ɗauko ayyukan a tare a lokaci guda. Wannan kuma duk yana cikin irin aikin da Allah yake jarrabar wasu dajjalai su yi a duniya. Ba abin mamaki ba ne Dujjal da zai bayyana a ƙarshen duniya haka zai mamaye duniya.
Har da awar allantaka sai yayi, kuma Allah zai ta bashi nasara har zuwa lokacin da Allah zai kawo ƙarshen sa. Da haka fitina ce a duniya, kuma ba yau aka fara ba. Da haka Fir'auna ya ƙarfi, ya mamaye duniya, Allah kuma ya karya shi. Duk wata ƙasa da take jin ta isa, ta bunƙasa, a yanzu an yi ƙasa da tafi ta isa da bunƙasa, Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya karya wannan ƙasa da irin wato ƙarfin tasirinta. A lokacin da take zaton baya ita, sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya karya ta. Shin Farisa ba ta yi ba Iran a baya? Allah ya kawo musulunci ya karya ta. Rome, Italy ba ta yi ba, musulunci ya karya ta. Da haka komai yana iya faruwa a nan gaba. Kuma wannan juye-juyen da ake yana nuna maka wato akwai abin da Allah yake so ya afkar a wannan duniyar. A taƙaice dai yanzu ƙasar da wato ake cewa ƙasar Kirista, afwan, mutanen da suke cewa suna yaƙi da kashe Kiristoci a Najeriya, yau sun kai wa ƙasar Kiristoci ta Venezuela hari. Kaga kenan daga nan Kiristocin Najeriya in za su yi hankali sai su yi su gane ba lissafin Amurka da Isra'ila ba ne wato bawa addinin Kiristanci kariya ko jinin Kirista kariya, ba wannan ba ne. A'a, arzikin ƙasar ku suke hari. Kun sani ko ba ku sani? Idan ku mahaukata ne, ba ku da hankali, to ga hankali na an koya muku a ƙasar Venezuela. Ƙasar Kiristanci ce, daga cikin manyan ƙasashen Kiristoci na duniya, ga Amurka ta afka mata ba don wani abu ba sai dan manufa ta siyasa. Daga nan za ku gane kuma manufar siyasa ce ta sa suke ta wannan surutun. Arzikin ƙasar ku ake hari, kamar da su ma man fetur ɗin su ake hari, ba wani abu ba. Da haka ana ƙoƙarin kawar da ita wannan gwamnati ne, a kawo wanda zai ba da dama a riƙa kwasar arzikin ƙasar, shine, ba wani abu ba. Abin da na faɗa na cewa ƙasar Venezuela ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa arzikin man fetur, ina nufin fa wanda ba a haƙa ba. Ma an fitar da man fetur ne, Amurka ita ce tafi kowace ƙasa kan gaba, kamar yadda Najeriya ita ce kan gaba a Afirka. Duba da kasancewar arziki a ƙarƙashin ƙasa daban, sarrafa shi daban. Misali, in ka ɗauki Nijar, abin da take da shi na uranium a ƙarƙashin ƙasa, inda a ce kayan aikin da a ce ita ce take da kayan aikin Faransa da ƙarfin arzikinta, ai da ta da zan ce a ƙasashen Turai da yawa ma da ta fi su arziki, da ta fi su ci gaba. Da haka ƙasar Venezuela ko da tana da man fetur, to fa man fetur ɗin ta ba wato me zan ce na ƙarƙashin ƙasa ba mai sauƙin haƙa ba ne, ba irin wanda ake samu cikin sauƙi ba ne. To amma ita Amurka nata ƙarfin tattalin arzikin da kayan aikinta ta ɗara Venezuela. In ta samar da gwamnatin da za ta mata biyayya, satar kayan ƙasar abu ne mai sauƙi gare ta. Ala halin, me yasa ake so a kifar da wannan shugaban ƙasa a yanzu? Ba wani abu ne ba, ƙoƙarin juya ƙasar da kwashe arzikinta a ƙarƙashin mamayar Amurka. Shi yasa a wani martani da aka ce wasu daga sojojin ƙasar sun yi, sun ce ba za su miƙa ƙasar su ga 'yan mulkin mallaka ba. Wannan shine kawai mulkin mallaka ne da ƙoƙarin yin juyin mulki. Kai tsaye bari mu ji yaya Amurka ta kai wannan hari. Kamar da rahotanni suke nunawa, Amurka ta kai hari ne da sassafe, kuma ta kai harin ne a yankuna daban-daban. Ta yi ƙoƙari ta yi targeting ɗin wasu cibiyoyi da in aka karya wajen, to an karya lagon tsaron ƙasar, misali sansanin jiragen sama. Haka babban ba wato sansani na sojoji na ƙasar gaba ɗaya, sojojin ƙasa, an ce ta kai hari a yankin gurin. Banda wannan, ta yi ƙoƙari ta lalata hanyoyin sadarwa ta yadda ta kayar da turakun sadarwa. Haka zalika harin na Amurka ya ritsa da kusa da fadar shugaban ƙasa. An ce bata kai hari a cikin fadar shugaban ƙasan ba, amma ta kai hari a kusa da gurin dan ta razana sojojin da ke tsaron gurin, ta ba wa sojojin ta damar shiga, waɗanda ake kira da suna Delta Force na Amurka, waɗanda suka kutsa cikin sauƙi suka ɗauke shugaban ƙasa da matarsa. To waɗannan har-hare duka da aka ce ta kai, duk da cewa an ce a Amurka ta yi amfani ne da wato na'urori masu ƙarfi waɗanda suke da wato suke da ƙarfin tasiri, waɗanda suke da sauri matuƙa, ta yadda za su ɓoyi ga wato radar na na'urorin tsaro na ƙasar Venezuela wajen kai hari a waɗannan gurare. To amma ga dukkan mai hankali, duk ƙasar da take sa'in sa da ƙasa irin Amurka, ai ba ta zauna haka ba. Duk wani shiri da za ta yi wa kanta don kare kanta daga irin waɗancan na'urori sababbi masu hatsari, ko nawa ne za ta fita ita ma ta siyo ta ba kanta tsaro don gudun kar a yaudare ta a shammace ta. Amma lokaci guda Amurka ta waɗannan guraren kwab ɗaya, wanda idan har wannan abu ya tabbata da na faɗa, to yana nuna maka wato ɗayan biyu, dole akwai ɗaya. Ko dai yana nuna maka tsananin ƙarfin tsaro da sojin Amurka, tsananin ƙarfin kayayyakin yaƙinta, jiragen yaƙinta, makamanta da duk abin da za take amfani da shi wajen leƙen asiri da tattaro bayanai, wanda ya wuce sanin wato duk inda take so ta kai hari, sawa'un Venezuela ce ko wata ƙasa. Inda za ta yi wa Venezuela haka, to za ta iya wa ƙasashe da yawa irin wannan. Wanda hakan ke nuni da cewa kenan ƙasar ta yi dukkan shirin da za ta yi, amma Amurka ta wuce saninta cikin ƙanƙanin lokaci ta yi mata wannan wulaƙancin, ta kai hari inda ta kai, ta kuma ɗauke shugaban ƙasar ba tare ta taɓuka komai ba. Daga cikin ƙarfin sojin Amurka wanda zai iya tasiri shine fargaba a zakatan su sojojin Venezuela. Za su iya tsorata su duba girman Amurka su ga cewa ba za su iya tunkarar ta ba.
Suna sane, suna ji, suna kallo Amurka ta kai waɗancan hare-hare ba tare da sun iya karewa ba. Wanda wannan ko da a ce Amurka tana da ƙarfin da za su ji tsoron nata, amma duk wanda ya san soja da yadda ƙasa take da ƙarfin umarni da hani, da yadda kowace ƙasa take shiri don kare kanta, da yadda kuma ƙasar tun farko take ta sa'insa da Amurka, tana nuna cewa ba za a yi mata ba, wanda ya nuna cewa wato wannan ba haka yake ba. Abu ne mai kamar wahala a ce sojojin ƙasar tsoron wace ce Amurka shine yasa suka tsaya aka yi musu wannan ƙasƙanci har aka zo aka kama shugaban ƙasa. Za su taɓuka wani abu, za su yi ƙoƙari su taɓuka wani abu. To amma wannan fa yana nuna kamar irin abin da ya faru a Syria ne, ana ta kakkaɓe sojojin Basharul Assad, duk inda aka je kawai sai ga sojojin sun janye, wanda haka yake nuna maka akwai wani shiri a ƙarƙashin ƙasa, ko wani shiri ko sojojin Basharul Assad fafata da ake suke janyewa. Wannan ya nuna maka cewa su ma kamar siyasa aka yi, kamar siyasa aka yi suke ta janyewa, da haka har aka kifar da gwamnatinsa. To haka ake zargi a nan ma su waɗannan sojojin wato an yi. Ga kaɗan daga cikin dalilan da suke ƙarfafar haka. Me yasa aka katse wutar lantarki da hanyoyin sadarwa a ranar da za a kai harin ana washe gari? Duk wanda yake biyan labaran zai ga cewa akwai wannan bayanin cewa an zargi cewa da gangan aka katse na'urorin sadarwa, aka kuma katse wutar lantarki dan ana shirin yin wani abu, wanda haka yake bada hasken ta yiwu ma tun kafin a kai harin sojojin Amurka suna nan lallaɓa a cikin ƙasar kusa da fadar shugaban ƙasa da nufin ɗauke shugaban ƙasar. To da sojojin Amurka su zo don su lallaɓe waccan farfaganda, sai suka yi hari akan wato me ake cewa turako na hanyoyin sadarwa, dan su nuna cewa su suka lalata hakan dan kada hakan ya hana su ɗaukar shugaban ƙasa. Da haka akwai yiwuwar cewa dama can sojojin Amurka suna cikin ƙasar tun da daddare ko tun gabanin nan, ƙarshe ana kai hare-haren kawai ɗaukar shi suka yi. Kaga wannan ya ƙarfafa cewa akwai haɗin baki. In ku har akwai wannan haɗin bakin, wannan ba kuma yake nufi ba sai juyin mulki, sai fito da wani salo na yaudara, wanda wannan ba bakon abu bane ba. Yan demokuraɗiyya suna shirya abubuwan da yake caji tunanin duniya, sai da ƙarshe in sakamako ya fito sai a bayyana, sai munafucin da suka yi ya fito fili. Daga cikin abin da yake ƙarfafar wato cewa haɗin baki ne, kowa riga ya san yadda Amurka a siyasarta take haɗa tsakanin yaƙi da kwaɗaitarwa, at-targhib wa tarhib. Ta gefe ɗaya ta yi barazanar za ta yaƙe ku, ta wani ɓangaren ta kwaɗaitar da ku. To idan ta san ba za ta iya siyan gwamnatin ta biya buƙatunta ba, to za ta iya baza wasu kuɗaɗe masu yawa a duniya cewa duk wanda ya biya buƙatar kawo wane ko faɗin inda wane yake za a bashi kaza. Duk sa'amar shari'a ba an ba da ladada domin faɗin inda suke ba. Ƙarshe da suka zo suna ɗasawa aka janye wannan takunkumi ko mu ce wannan dama. To a halin da ake ciki fa, dama tuntuni wato Amurka ta ware kimanin dalar Amurka miliyan 50 ga duk wanda ya nuna mata ko ya sauƙaƙe mata hanyar da za a kama Nicolas Maduro. Ta riga ta bada wannan damar. Shin shugaban ƙasa daidai yake da fararen hula balle a ce a nuna inda yake? Ai Amurka ta san a ina yake. A ina yake in ba a fadar shugaban ƙasa ba? To wa take ba wannan tallata wannan la'adar ta naira dalar Amurka miliyan 50, wanda ya kai kimanin naira biliyan 85 a kuɗin Najeriya? Ya kai kimanin naira biliyan 85 a kuɗin Najeriya. Wa take shelantawa? Su ne sojojin ƙasar, musamman waɗanda suke tsaron fadar shugaban ƙasa. Su ake tallatawa su sauƙaƙe su ba da dama a kama shi, za a ba su wannan kuɗaɗen. Ba shakka wannan la'adar da Amurka ta saka ta haifar da kokwanto mai ƙarfi, ta kuma ƙara ƙarfafa zargi cewa haɗin baki aka samu tsakanin Amurka da sojojin ƙasar Venezuela aka kama shugaban ƙasar da matarsa a yanzu domin yi masa juyin mulki. Da haka wannan shine abin da ya fi ƙarfi, ya fi kusa kuma da abin da hankali zai ɗauka saboda abin da ake yaɗawa a kafafen yaɗa labarai. Da haka tuni Amurka ta kama shugaban ƙasar, ta kama matarsa, suna Amurka, wai za a gurfanar da shi, za a masa hukunci kan laifukan da ake zargin sa. Duk wannan tataɓarza da ake zargi, mafi ƙarfi da Amurka ta fi ƙarfafa ta nuna da akan shi take ta yaƙi da shi, ba wani abu ne ba, safarar miyagun ƙwayoyi. Tana zargin cewa wai shi ɗin yana wato yana jagorantar wasu ƙungiyoyi na safarar miyagun ƙwayoyi waɗanda suke ake shigar da wato waɗannan miyagun ƙwayoyi suna cutar da Amurkawa. Ala halin wannan yana cikin zargi. Daga cikin zargin shine zargin yana da wato alaƙa da 'yan tawayen ƙasar Colombia waɗanda za su haɗa kai don ba Amurka matsala, sai kuma zargin alaƙa da Rasha da China waɗanda maƙiyan Amurka ne za su ba wa Amurka matsala. Duka waɗannan suna cikin zargi da aka riƙa bijiro da su, amma wanda suke kaiwa gaba gaba suka fi magana akai shine maganar mayagun ƙwayoyi. Duka waɗannan tuhume-tuhume mun sha yin magana akan su ba sau ɗaya ba a game da wannan zaman doya da manja da cece kuce da barazana da fargabar yaƙi da ke ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin Amurka da ƙasar Venezuela, wanda duka dai ba komai Amurka take nufi ba shine sama da kaiwa ga tattalin arzikin ƙasar da ƙoƙarin canza mulkin ƙasar a samar da wanda zai wa Amurka biyayya, a ci gaba da yi wa ƙasar kamar iko.
Ya zamanto tana da 'yanci, amma kamar mulkin mallaka ake mata. Daga nan za ka gane mutanen nan ba iya Afirka suka ƙyale ba, har ƙasashen su na Turai suna musu kai, ba iya musulmai ba, har ƙasashen su na Kiristoci ko da Yahudawa ne, in dai akwai manufarsu ta siyasa ta bata kansu, za su taka su su kai ga wannan manufa tasu. Abin da yake tabbatar da oil grabbing, wato kwacen man fetur na Amurka ga Venezuela, shine shugaban ƙasar da kansa Maduro tun baya ya sha faɗin cewa maganar fa miyagun ƙwayoyi fakewa ake da ita. Ya sha faɗin cewa Amurka tana harin man fetur ɗinsu ne. Shikenan, magana ta fito fili. Da kansa yake faɗin cewa suna so su fake ne da man fetur ba don kowa, don su kifar da gwamnatinsa, su kawo wanda zai ba su dama kamfanonin Amurka su shigo su saci man fetur ɗin ƙasar a kai Amurka. Shine fa, ba wani abu ba. Yanzu kuka duba, ku koma Nijar kaɗai ku yi lissafi a can. Menene ke tsakanin Faransa da Nijar a yanzu? Shin talakawan ƙasar suke adawa da su? A'a. Laifin me suka yi musu da za su yi adawa da su? Ba sa adawa da hatta Janar Abdulrahman Tchiani, ba wani sojan Nijar da suke adawa da shi, kamar da ba wata soyayya da suke wa wato Muhammad Bazoum. Akwai abin da suke matuƙar so a ƙasar, shine uranium ɗin ƙasar. Akwai abin da suke matuƙar ƙi a ƙasar, shine 'yancin ƙasar. Don haka za su so, Faransa ta so irin su Bazoum su yi ta mulki don ta ci gaba da kwasar uranium, ana me ake cewa zube, me ake cewa kashe ban ƙwarya ne ko me wani kasan tukunya, duk dai karin maganganu ne na Hausawa. Za ta so a ci gaba da haka. Su kuma su Janar Abdulrahman Tchiani suka zo suka ce ba su yarda da wannan ba, dole a bawa Nijar tattalin arzikin ƙasar ta. Inda yanda Faransa za ta yi, kamar yadda ta yi yunƙurin yin amfani da ECOWAS ta kifar da su ta kawo su wasu, shin kuna tunanin sojoji za su ba? Ba za su ba sojoji ba. Wa kuke tunani za su ba wa ƙasar? Za su ba wa 'yan demokuraɗiyyar da za su iya sarrafa su, ba su dama su ci gaba da kwasa arzikin ƙasar. To fa haka Trump yake son yayi a Venezuela. Shugaban ƙasar da kansa ya tabbatar da wannan ita ce manufar Amurka. Da zarar an kifar da gwamnatinsa, yanzu maganar da ake fa, Trump har ya naɗa, ya fara tunanin naɗa shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya a ƙasar. Kuna tunanin zai ba wanda zai ba shi matsala? Ba zai naɗa wanda zai ba shi matsala ba. In haka ne, da sai ya ƙyale wannan. Yana zai ƙoƙari ya kawo wanda zai ba kamfanonin Amurka damar shiga cikin ƙasar ne domin sace wato man fetur ɗin ƙasar. So duka bayan wannan, wani amfani Amurka za ta samu ta dalilin haka? Abu ne a fili. Na ɗaya dai, Amurka za ta karya tattalin arzikin ƙasar ta Venezuela a matsayinta na ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan man fetur. To me amfanin wannan man fetur ɗin nata idan Amurka za a riƙa haƙa, kamfanonin Amurka za su riƙa haƙa? Ko a yanzu suke da man fetur ɗin, ai Amurka ta fi su fitar da man fetur a duniya. Ta fi su fitar da tataccen man fetur. To kaga yanzu Amurka za ta ƙara kanta ƙarfi ne ta yadda za ta haƙo nata, kuma ta zo ta amfani da kamfanoninta a riƙa haƙar na Venezuela, ana rabon wato irin rabon zaluncin nan, tilka idan qismatun diza. A barwa 'yan ƙasar kaso kaɗan, Amurka ta wawashe. Shine, ba wani abu ba. Ko kuma a'a, ko da ƙasar tana haƙar nata, amma Amurka tana da nata kamfanonin suna haƙa, ita ma tana fitar da abin da ta fita. Za a sa shugaban da zai mata wannan aikin ne. To idan Amurka ta ci nasara ga wannan, wani amfani zai ba wa ƙasar Amurka? Zai ƙara mata ƙarfin tattalin arziki, zai rage hauhawar farashin man fetur a cikin Amurka, saboda man fetur ɗinta zai yawaita, za ta ainihin kuma ƙara adadin man fetur da take fitar da shi a kasuwar duniya, zai ƙaruwa Amurka kuɗin shiga. Ku duba yadda mutanen nan suka ƙware wajen grabbing ɗin wato tattalin arziki, wanda a cikin lissafe-lissafen Trump har da grabbing ɗin land. Inda zai samu yadda yake so, da ya ƙwace irin su wato Greenland na Denmark. Mun yi magana akai, ya yi ikirarin haka. Misali ƙasar Mexico, ai mun ga yadda ita ma ya mata wannan barazanar. Mutanen suna son su ƙwace ƙasa, su ƙwace tattalin arziki, domin ita kanta Amurka ɗin aya aka gina ta. Duka tarihi ya tabbatar da cewa Amurka ɗin nan mazauni ne na Indian daji. Asali waɗannan Turawan da ke mulki a yanzu, waɗanda ake cewa Amurkawa, daga Birtaniya suka zo. Suka zo suka yi grabbing ɗin land na waɗannan mutane. Farko aka zo a yarjejeniya da su, a ƙwace musu gonaki da wasu yankuna nasu, a ce su matsa gaba. An yadda nan ne nasu, nan gurin an ƙwace. Inda aka ƙwace ɗin, daga wasu shekaru sai a dawo, sai a ƙara tirsasa su matsa. Da zarar an ɗauki wasu shekaru, musamman in suka binciko suka gano a inda suke akwai wani tattalin arziki a ƙarƙashin ƙasa, gold ne, uranium ne, man fetur ne a yankin, sai su zo su matsa waɗannan mutane su tashi, sai su zo su mamaye wannan gurin, su a yi faɗa, su zo su ƙwace, su ce su koma wani gurin, an yadda nan ne yankin su. Haka fa aka yi ta musu, suna matsawa har ta kai ga an kai matakin da suke ganin ba za ta saɓa ba, suka tsaya suka yi turjiya, inda daga nan aka fara mummunan yaƙi. Aka yi yaƙi mafi muni wanda ta bayi ga an yi kisan kiyashi mafi muni da aka yi waɗannan mutane, sai da aka kaɓe su gaba ɗaya, aka ga bayan su, waɗanda suka gudun hijira suka tsatsere, suka faffantsama a duniya. Daga nan fa aka zo aka kafa ƙasar Amurka. Daga nan aka kafa ƙasar Amurka wacce take iko ga duniya a yanzu zuwa yanzu. Da haka ƙasar da ta ginu da ƙwacen ƙasa, ba abin mamaki ba ne ba ta ƙara faɗaɗa ikonta ta wannan hanya ɗin.
Ƙwace ƙasa ko ƙwace tattalin arzikin ƙasa. Don haka wannan shine abu mafi girma wanda ake ganin dalilin da yasa Amurka take ƙoƙarin kawar da shi wannan shugaban ƙasa na yanzu, ta kuma kawo wanda zai mata biyayya. Daga cikin dalilin da ke ƙarfafa haka shine hare-haren da Amurka ta kai ya da haɗa cibiyoyi da matatu na man fetur na ƙasar don ta lalata su, ya zamanto ta karya lagon ita wannan gwamnati. Idan ka ga sabuwar gwamnati ta zo, sai a fake da gina sabbi, sai a haɗa kai gwiwa da Amurka, shikenan sai kuma a samar da kamfanonin Amurka su shigo. Shine fa, ba wani abu ba. Duka wannan lissafin lissafi ne da ba zai ɓoyi ba ga masu bibiyar abubuwan da suka faru tsakanin Venezuela da ainihin Amurka da tarihin hakan, da kuma wanda yake da sani a taƙaice akalla game da yadda aka kafa ƙasar Amurka da kuma siyasar Amurka wajen alaƙarta da duniya. Duk ƙasar da kaga Amurka tana hulɗa da ita, tana ne don biyan buƙatun kanta na siyasa. Idan buƙata ta biya, ana iya bi ta kan wannan ƙasa. Idan wannan shugaba ya yi biyayya, za a tafi tare da shi. In bai biyayya ba, za a iya bi ta kansa a kawo wanda ake so a juya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.